Laifin Waye? Littafi na 35. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alƙiyama. Littafin Laifin Waye, a littafin da gabata mun dakata ne daidai inda a kan wani ƙaramin gado na same shi ya yi rashe-rashe, daga shi sai ƙaramin wando da singileti, babu kyan gani. Da sauri na kawar da kaina domin kallon shi kaɗai ma zai iya haddasa min ciwon zuciya. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. "Zauna," ya faɗa yana nuna min kusa da shi. Ban yi mishi musu ba, na zauna kamar ma inda ya buƙata, ina wasa da yatsun hannuna. Ya zuba wa ƙirjina idanuwa ya hau lasan baki. Jin saukan hannuwan shi ne a saman rigana yana shafa min saman nono. Ai da sauri na miƙe cikin tsananin zabura da tsoro. "Relax, relax," ya faɗa yana kama hannuwa na ya zaunar da ni. Bayan da na iya na koma na zauna, ya fara shafa gashin kaina zuwa wuyana. Runtse idanuwa na yi don ji nake duk inda ya sauke hannuwan shi kamar ma ya sauke min garwashin wuta ne a jikina. Jikina ya fara rawa yayin da zuciyana ke ƙara min ƙarfin gwiwa kan cewa kar in amince da mugun nufin wannan likita. A ɗaya ɓangaren kuma ina tunanin halin da Jamil yake ciki. Duk da zuciyan nawa na farko yana nuna min cewa in fa Jamil mai rayuwa ne, ko da ma ba a yi mishi jinyar ba, zai iya rayuwa. Na kasa yanke shawara, ina ji ina gani wannan gabjejin mutumin ya keta min haddi, ina zubar da hawaye idanuwa na rufe. Wani tsananin baƙin ciki da ƙunci ya gama mamaye min zuciya, babu imani babu tausayi ya dinga tumurmusa na kamar ma ya ɗauko karuwa. Ba zan iya cewa ga lokacin da ya ɗauka a kaina ba don bana cikin hayyacina. Don kanshi da kanshi ya sauka, a take ya fara bacci har da mamunshari kamar ma wani bunsuru. Na kalli jikina da ya yi face-face da jini, na dawo da kallo na kanshi. Ya yi ɗaya-ɗaya yana baccin shi, hankalin shi a kwance kamar ma ba sabon Allah ya gama yi ba. Na lallaɓa na bar kan gadon ina ɗingisawa har na dawo ɗakin da Jamil ke kwance. Ruwan zafi na tsiyaya daga wata flask na shiga na gasa jikina kafin nan na yi wankan tsarki. Sallan nafila na gabatar a cikin sujjada na na ƙarshe na rinƙa jero addu'o'i da kirari zuwa ga mahaliccina, ina neman yafiya da kuma mafita a rayuwarmu baki ɗaya. Daga ƙarshe na yi sallan asuba na miƙe a kan darduma. Hawaye ne ke ta zarya a idanuwana na babu ƙaƙƙautawa. Duk inda na so in tsayar da shi na kasa har gari ya gama yin haske. Ummi ce ta shigo da abun karyawa a baƙin leda, na miƙe jiki babu laka na karɓe ta. Ganin inda idona ya dawo ya matuƙar ba ta tsoro. "Dina, Jamil ya mutu ne?" Tambayan da ta jefa min kenan tana ƙarasawa ɗakin da yake kwance. Ta zuba mishi idanuwa, ganin yana numfashi ta sauke ajiyan zuciya. Abun mamaki sai na ga bata kuma damuwa da halin da nake ciki ba tunda ta tabbatar da cewa ɗanta yana raye. Na jima da lura da Ummu, duk wani abun da ya shafe ni bai cika ma damunta ba. In har ma zan nemo in biya musu buƙata, babu ruwanta da wahala da na sha kafin na samu ko kuma in na samu. Sannan bata cika nuna min kulawa ko na ci ko ban ci ba. Da na bata za ta saka hannuwa ta karɓa ta ci, ba tambayan ko na samu na ci ko ban samu na ci ba. Komawa na a kan sallaya na kwanta ina jin wani raɗaɗi a cikin zuciyata tare da mamakin Ummi kamar ba mahaifiyata ba. Har likita mara imani da tausayi ya shigo da wani fara'an da ban taɓa ganin shi a ciki ba. Muna haɗa idanuwa ya faɗaɗa murmushin shi yana jera min sannu da ke ya san aikin da ya mishi. A ranar aka fara ba wa Jamil kulawa na musamman, duk wani abun da ya ce za a yi an yi, har ma da wanda ma bai faɗa ba. Hatta magani shi ya siya mana. Cikin sati guda Jamil ya murmure kaman ba shi ba. Aka sallame mu muka dawo gida. Daga nan labari ya fara maimaita kanshi don rayuwarmu ya dawo worse than before. Ɗaki ɗaya muka koma kwana tun da ginin da muke kwana a ciki ya riga ya zube. Haka muke gwamutsuwa har ma da Abbi. Rayuwar dai babu daɗi ko kaɗan, sai mun yi sa'a mu samu abinci sau ɗaya a rana. Shi ne sai ya Abba ko Abbi sun nemo, don zaman asibitin da muke yi kaf jarin Ummina ya ƙare a sintiri. Tun da muka bar asibiti ban sake jin daɗin rayuwana ba gaba ɗaya, ban da walwala. Da na tuna da abin da ya shiga tsakanina da likita sai gabana ya yanke ya faɗi. Duk na rame, ko abinci ba na samu na ci. Wani Ƙarin abun mamaki shine Ummi bata taɓa zaunar da ni ta tambaye ni dalilin ramana ba, har ma magana na yi mata sai cewa ta yi ai ta san abun da ke damuna bai wuce rashin kayan sana'a ba. Ta ƙara da cewa haƙuri zaki, Allah da ya baki zai iya kawo miki wani. Hanyar daga nan ma ba wanda ma na sake tayar daga nan ma ban sake tayar da maganan ba. Gwamma ya Abba sau da dama in ya shigo zai saka ni a gaba yana tambaya na matsalata, da ƙarshe ya yi min nasiha. Ya Fati tana yawan zuwa duba mu tun a asibiti har ma muka dawo gida, sai dai kan bata taɓa cire ₦100 ta ce gashi mu yi wani abu da shi ba. Sai dai in ta zo ɗan abun da muka kalata za mu ci tare. Za ta zage ta cinye ba tare ma tunanin za mu samu ko ba za mu samu ba, sai ka ce ba ta san rayuwar da muke a ciki a gidan ba. Bayan wata 3 da dawowa gida, na lura ma da sauyin da jikina ke ciki. Sannan tun lokacin ban ga al'ada na ba. Nan hankali na yi mugun tashi, na fara neman mafita. Kemis na tafi na siyo PT strip. Gwajin farko ya nuna min cewa ina da ciki. Wani kakkarwa da jikina ya ɗauka kamar ma zan kife a bayan gidan. Da sauri na jefar da tsinken ta baya na yi waje. Hijabi na ɗauka da ₦100 da ya Abba ya bani zan sayi maganin ciwon kai. Ban tsaya ko ina ba sai asibitin da Jamil ya kwanta, ina jero addu'o'i Allah ya sa in sami mugun likitan. Cikin ikon Allah nan yana nan. Ban wani ɓata lokaci ba suka ce in shiga. Ina shiga na zube a ƙasa na fashe da kukan da yake ta ci na. Ba halin ma yi saboda kar a gane a gida. Miƙewa ya fuskansa babu annuri ya ce, ke kuma fa daga ina zaki zube min a gaba kina kuka kamar ma an yi miki mutuwa? Na miƙe tsaye na zauna a kujerar da ke kallon nashi na ce, likita, gwamman mutuwa ma akan halin da nake ciki. Na shiga uku na lalace, ka ɓata min rayuwa ƙarfi da yaji, saboda Allah abin da kai min ka kyauta min kenan? Kana da 'ya'ya, kana da ƙanne, in aka musu haka zaka ji daɗi? Ke, ya ɗaga min tsawa ya ce min, mind your tongue. Ki san ma da wa kike magana, ba za ki shigo har ofis ɗina kina min zancen banza ba. Mene miki? Raping ɗinki na yi koko da ƙafafuwanki kika tako kika zo wurina? We made a deal. Kin cika alƙawari, ni ma na cika, akan me za ki shigo kina cika min kunne a banza da wofi? Dole na yi miki? Zancen banza kawai, ya ƙarasa magana kamar ma zai rufe ni da duka. Buɗe baki ne cikin tsananin mamaki zuciya a zuciye da kuma mamakin irin zuciyarsa. Na ce, ina saura zuciya irin tashi. Ina sauraron ki. In kina da magana ki, idan ma ban da lokacin ɓatawa a banza. Na share fuska na ina ƙoƙarin nemo jarumta. Akan me zaki ce na zalunce ki duk taimakon da na yi miki? Mata nema na suke, kar ki ɗauka kina ma da wani abu special ne. You are nothing and you have nothing. Duk faɗin duniya ba wanda na taɓa jin tsanar shi kamar wannan bawan Allah. In za a bani wuƙa, for sure zan iya kashe shi one hand. Wani irin kallo nake mishi mai ɗauke da tsananin tsana mara misaltuwa. Cak kuka na ya tsaya ina tunanin abin da ya kamata in yi wa mutumin nan in ji daɗi. Sai dai kash, waye ni? Me nake da shi? Wa nake da shi da zai tsaya min bayan Ubangijina? Don haka na yi alkawarin haɗa shi da Allah daga ranar har ƙarshen rayuwana. Ke, ya ɗaga min tsawa sannan na dawo hayyacina. Sai dai kan ba alaman tsoro a fuskana. Na zuba mishi idanuwa ina ta wurga mishi kallon banza na ce, ka san cewa ka cutar da ni, ka cutar da rayuwana. A matsayinka na likita ƙwararre, don me za ka kusance ni ba tare da saka protection ba? Don kar in ɗauki ciki ko wani ciwo a wajenka ba. Don kana taƙaman taimaka min za ka yi. Ko da ma ka sadu da ni ba protection, sai ka zuba min ma ƙazantarka a cikin jikina ba tare da ka bani wani maganin da zai wanke min mahaifa ba, don kawai dai kana taƙaman kana da gata. Kuma ka san cewa bana da mai taimaka min ko? Albishirinka, buƙatanka ya biya, ina ɗauke da cikinka, shikenan hankalinka ya kwanta? Watso min kallon banza ya ce, ba kya da hankali, a gidan uban waye ne miki ciki? Me haɗina da ke da zaki ce na miki ciki? Daga taimako? Kin kawo ɗan uwanki ba kwa da kuɗi, na tausaya miki, na taimaka, na biya kuɗin jinya, shine ma kike son min sharri akan na yi miki ciki? Na gode. Yawwa. Shine ma kike son ki yi min sharri ko na yi miki ciki? Na gode. Mu That will kill me? Ina son taimaka amma ina tsoron taimako don irin wannan abun. Musamman ma talaka irin ku, don san ma talaka bai san ma halacci ba. Ga irin ta nan, ai kin je an ɗirka miki ciki, za ki zo wai ki min sharri. Ki sani in har ma kika sake min wannan zancen ko kika ɓata min suna, wallahi I will useless your useless life. Tashin hankali. Na kasa rufe baki saboda tsananin tsoro da mamaki. A lokaci guda mutumin nan ya canza zance sai ka ce bai taɓa sani na ba. Bayan yanzu nan muka gama magana abin da ya faru. Kasa ma magana ne. "Get out," ya faɗa min yana nuna min ƙofa. Ji ne kamar in kashe kaina in huta. Haka na lallaɓa na ja ƙafa na zuwa waje. Tafiya nake ina sambatu ni kaɗai a hanya ba tare da na san ma me nake cewa ba. Hannuna na ɗaura duka biyu a kaina, hawaye shaɓe-shaɓe a kan fuskana. Mutane sai kallo na suke amma ba ta tasu nake ba. Na yi tafiya mai yawa kafin nan na gaji na tare acaɓa ya kawo ni gida. Cikin zauren gidanmu na tsaya na share hawayen fuskana da kyau na shiga gidan da sallama. Ummi da yaran gaba ɗaya suna zaune a tsakiyar gida. Ina shigowa suka yo wajena suna min oyoyo. Sai dai duk hankalinsu yana hannu. Sai dai duk hankalinsu yana hannuna don ganin ko na shigo musu da abin da za su ci. Kasa ƙaƙaro murmushi ne na shafa musu kaina. Wayyo Allah. Kasa ƙaƙaro murmushi ne na shafo musu kai na hanyar ɗakin. Daga ina kike? Hannu rabbana, wallahi kin gan mu nan duk zaman jiran ki muke. Na ɗauka ma kin je fafaro mana ma wani abun ne, sai kuma ma na ga ma kin shigo hannu duka na dukan cinya. Ji na yi na tsaya ina kallon Ummi cikin tsananin mamaki, ƙoƙarin lalubo amsar da zan bata ma na yi na kasa. Hawaye na ne ya cika min idanuwa, duk ƙoƙarin tare su sanda ma suka zubo shar. Na kaɗa kai kawai na shiga cikin ɗaki. Na ji muryan Ummi daga waje tana cewa, "Ikon Allah, daga tambaya shine zaki min banza har da hawaye. Ba laifinki ba ne, na gode kin kyauta. Wato kina nuna min cewa har ma kin gaji da mu kenan ko? Allah yana sane da mu kuma shi zai buɗe mana hanya, tunda dai abun naki so yake ya dawo wulaƙanci. Ji kallon banzan da kika min har ma kuma da kuka har da ma hawaye ko?" Faɗuwa ne akan katifan mu na fashe da kuka mai ƙarfin gaske har da kururuwa, ina ta birgima ina kururuwa. Da gudu ƙannena suka shigo suka rufu a kaina suna ta taya ni kukan. Ummi ta tsaya a bakin ƙofa riƙe da baki tana min kallon mamaki, can ta kaɗa kai ta ce, "Allah ya baki haƙuri Radina. Alhamdulillah ni ma ina da lafiya, zan shiga in fita in nemo. Allah ya tsaga baki ba zai hana shi abin da za a saka a ciki ba." Ta kaɗa kai cikin fushi tana ci gaba da magana, "Daga tambaya sai ki saka min kuka, sai ka ce ma wacce ma aka yanka mata wani sassa na jikinta." Maganganun Ummi tare da rashin nuna kulawanta a matsayinta na uwa ya ƙara azazzalan zuciyana, ya sanya ni a wani yanayi. Na ji zuciyata tana tafarfasa. Na fi awa guda ina kuka sannan na yi mai isa ta kafin nan na miƙe na yi alwala da salloli da ake bina. Na juma akan dadduma ina addu'a akan Allah ya saka min zaluncin da likitan nan ya min. Gaba ɗaya na rasa wani kuzari ne ma zan yi. Wannan ƙarfin gwiwa da nake da shi a can baya gaba ɗaya na neme shi na rasa. Abun duniya gabaki ɗaya ya biya taru ya yi min yawa. Ji nake kamar ma in kashe kaina in huta ko in shiga duniya kawai. Yaya zan yi da cikin da ke jikina? Barin shi zan yi in haife shi a gaban iyayena duk da ƙarancin shekaruna ko yaya zan yi? Wayyo Allah na, ni Radina ciwon Jamil ya wargaza min rayuwana gaba ɗaya, na rasa ma ta ina zan fara. Har dare ina ɗaki a kwance ina jiyo yaran kukan yunwa, na ce musu nasu wasa ne, ba sa da damuwa a rayuwarsu. Abba ya shigo ina jin shi yana tambaya na. Ummi ta ce ga ta can a ciki sai kuka take tana ƙunci, tsabagen rashin tawakkali ko tunanin abun sana'arta da ta siyar tana nema wa ƙaninta ma magani ne oho. Ko tunanin abun sana'arta da ta sayar tana nema ma ƙaninta magani ne oho, ni ban sani ba. Ko tambayanta abun da yara za su ci da na yi nema ban sani ba, ban san ma ni kan me na aikata mata ba. Abba ya ce, "Haba Sa'adatu, ya za ki tambaye ta abun da za a ci a wannan yanayi da take ciki? A ina kike tsammanin za ta samu tunda dai babu ba sana'ar wani abu take ba, babu aikin da take zuwa ba. Na tabbata takaici ne ya saka ta kuka ko tana da wani damuwar. Kin san ta da ƙoƙari, in har ma tana da shi Ba sai ma kin tambaye ta ba. Don Allah duk lokacin da kika ga bata shigo da komai ba, kar ki kuma tambayanta. Ina kike son ta samo? Ya ja tsaki ya shigo ɗakin da nake. Ina kudundune akan sallaya ya zauna a bakin gado yana ƙara min kallo. Da ƙyar na lallaɓa na miƙe zaune saboda kaina da ke sara min kamar ma zai rabe gida biyu. Na jingine da bango don a zaune ma jiri ne nake ji yake ɗibata. Me ke damunki? Ya tambaye ni. Ba komai Abbi. Abun da na samu kaina ma da gaya mishi kenan. Don in ba hakan ba na ce. Ina magana mai tsayi kuka ne zai tona min asiri. Shiru yayi yana ƙara min kallo kamar ma wanda yake ƙoƙarin karantar wani abu akan fuskana. Na yi saurin sunkuyar da kaina ƙasa ina jin gabana yana tsananta faɗuwa. Nasiha ya fara min akan ɗaukan ƙaddara mai kyau ko akasin haka. Ya ƙara da cewa duk halin da muke ciki Ubangiji yana sane da mu, ba wai ya manta mu ba ne. Kuma ina ji a jikina insha Allahu kwanan nan komai zai zama labari. Duk abin da kika samu a da yanzu kuma babu za ki mayar kafin shi. Ki dage da addu'a ki cire tunani a ranki kin ji ko? Har ya gama ban ɗago kaina ba sai hawayen da ke zirya daga cikin ƙwayar idanuwana. Ina ji ina ma a ce iyakacin matsalata kenan da bana da damuwa komai ya zan yi. Ya zan yi da cikin da ke jikina? Cikin da mai shi ya fara min barazana don sanin cewa bana da gata a gidan duniyan nan har ya fara min barazana a kansa. Yana fita na ji wani sabon kuka ya kama ni. Ummi ta bani mamaki ba kaɗan ba. A matsayinta na uwa ya kamata a ce ta fuskanci duk wani sauyi a jikina da yanayina. Sai kuma take jin haushi a tunaninta na gaji da ɗaukan ɗawainiyarsu ne. A matsayina na ƴa mace alhakin ɗaukar ɗawainiyarsu ba a wuyana yake ba. Ni ce ya kamata a ce an ɗauki nawa sai ciwon abun da ummin ta mun ya ƙara min wani sabon raɗaɗi. Allah ya taimake ni bana laulayi sai dai kam bana iya cin abinci wanda na ɗauke shi a matsayin sakawa rai da na yi. Ko da yake ina abincin yake tunda sai mu yi kwana 2 ma ba mu ɗora tukunya a gidanmu ba. Bana fita ko tsakiyar gida daga ɗaki sai ɗaki abun da ke kuma ɓata wa Ummi rai kenan. Ta yi ta mita akan yanzu na cire hannuna a kansu ko aikin gidan ma na bar musu. Ganin wannan sakawa kai damuwa ba shine mafita ba. Ga ciki yana ƙara girma a jikina dole ma na miƙe don neman mafita. Na tambaya Abba 500. Allah ya taimake ni ba musu ya miƙa min. Hakan ya min daɗi sosai na shirya kamar ma ban da wani matsala na fita. Ummina tana zaune a tsakiyar gida na gaishe ta ko amsa ma bata yi ba. Zan je anguwa amma ba zan juma ba na kuma faɗa ba tare ma da ta na lura da yanayin nata ya dame ta ko bai dame ta ba. Ko kai bata ɗaga ta kalle ni ba. Na yi waje ina ƙara jin ciwo a cikin zuciyata. Wani asibitin kuɗi na shiga kai tsaye na ce musu ina son ganin likita. Matar da ke wajen ta ce sai na sayi kati ₦1,000. Cikin sauri dabara ya faɗo min na ce mata a'a ba ciwo ba ne abu zan tambaye shi an aiko ni ne. Kamar ba za ta bani izinin shiga ba. Sanda ma ta ɗauki kusan mintuna 8 ina tsaye tana harkokinta. Har na fara cire rai ma na ga ta bar wajen zuwa wani ɗaki. Can ta fito ta ce in shiga. Godiya na mata na kutsa kaina cikin ɗaki. Mutane guda biyu ne a ɗakin suna zaune akan doguwar kujera suna hira da alama ma akwai sabo mai ƙarfi ba irin likita da mara lafiya ba ne. Da sauri na zube a ƙasa ina gaishe su. Kallo na suke da mamaki suka amsa min wanda nake kyautata zaton shine mai ofis ɗin ya ce lafiya. Dan Allah taimako nake nema kamar inda Allah ya taimake ka. Ban da gata ban da mai taimaka min a duniya. Kallo na suke ba wanda ya iya ce min komai. Ɗayan ya ce taimakon me kike nema? Shiru yayi shiru na yi gabana yana dukan uku uku. Ni kaina magana ya min nauyi a baki. Na rasa ma ta inda ma zan fara faɗan shi. Cak hawayen fuska na ya tsaya na dafe ƙirji yawun baki na ya kafe. Na fito da harshe na na lashe busasshen leɓe na. Ƙoƙarin tattaro yawu a bakina na yi ko zan samu ya jiƙa min ma maƙoshi sai dai kan ban yi nasarar samun yawu ba. Na zuba musu jajayen idanuwa na na tattaro jarumtana na ce ciki ne da ni don Allah ka taimaka ka cire min. Likitan ya yi gajeren murmushi ce na sani.
Kina shiga na san abin da ya kawo ki kenan, dan ko da yaushe ina samun ire-iren ku da za su sayar da mutuncin ku dan abin duniya, sai kun yi ciki ku zo kuna shiryo ƙarya kuna ɗorawa Allah. Tashi ki fice min a ofis kafin ma in saka ai miki dan banzan duka a nan. ‘Yan iska marasa kamun kai kawai. Ya ƙarasa magana yana miƙewa tsaye, har jikin shi ma yana rawa. Ɗaya mutumin ya kama shi ya ce, "Mutumi na, calm down, ka saurare ta, zai iya yiwuwa ma tana buƙatar taimako, wallahi tausayi ta bani." Likitan ya ce, "Suleiman, rabu da su. Yanzu kana ba ta daman yin magana za ta ƙirƙiro ƙarya ta faɗa don ma ka ji tausayinta, amma duk halinsu wallahi ɗaya." Wanda aka kira da Suleiman ya zuba min idanuwa kamar zai yi magana, sai ya fasa. Fata-fata likitan nan ya kore ni ba tare ma da ya saurare ni ba. Na fita ina kuka wiwi, tafiya nake ban san inda nake nufa ba. Wani mota ya kusan buge ni, duk horn ɗin nan da yake min ban ji ba, sai ƙaran tsayuwar mota kawai na ji da ƙarfi ƙi. Motan ya zo dab da ni, sai kawai na tsaya cak, ko ƙwaƙƙwaran motsi na kasa. Mai motan ya fito cikin ɓacin rai, ban ankara ba na ji saukan mari a fuskana. Ya nuna ni da yatsa ya ce, "Aniyar ki ta bi ki, kin kwaso damuwar ki za ki zo ki sauke min, kalan ma in taɓa ki, ki mace min ko ki kwanta ki ɗaura min duk wasu damuwoyinki na duniya." Ya janyo ni ya jifa da ni na faɗi a ƙasa. Kallon shi nake na kasa cewa ƙala, har ma ya ja motan shi ya bar wajen. To, duka duka a nan wurin za mu dakata. Sai mun haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wannan littafin dai ya ƙare. Sai mun haɗu da ku a littafi na 36.